Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku. Yanzu haka kamar yadda muke ta shirye-shirye, na kawo muku damben gobe Ladi wanda za a fafata wasanni masu ƙayatarwa kuma a wannan ajo da za a yi na Wazirin Labaran Ɗan Gwamba. A yanzu haka gani na cafko Wazirin Labaran Ɗan Gwamba domin mu ɗan tattauna da shi game da wannan wasanni, game kuma da wannan ajo da za a fafata, ko in ce za a yi wa yaransa, wazirinsa Labaran, Wazirin Labaran Ɗan Gwamba kenan. Eh, Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, barkanka da wannan lokaci.
Yawwa Malam Ali, barka da yau, ya aiki?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
To Labaran Ɗan Gwamba, kamar yadda kaga talla na ta tafiya, wasannin za a fafata a wannan gidan dambe gobe Ladi 21 ga watan 6 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2026. Eh, akwai wasanni shahararru wanda za a yi kamar yadda ka gani dai ka ji ana faɗa, akwai 'Yar Mage, Garkuwar Kurma, Ayi Kullun, Shagon Ɗan Asibi, akwai wannan Rabu Bahagon Ebola, Bahagon Mai Takwasara da Ɗan Alin Bata Isakka da sauransu dai. Eh, waɗannan wasanni, ya kake kallon waɗannan wasanni wanda aka sa kuma gobe za a yi su a ƙare?
To alhamdulillah Malam Ali, yanzu abinda annan dai abu ɗaya ne wanda nake ta tunanin cewa wannan wasanni kowane gidan dambe ne za a yi wasanni irin waɗannan, dole ana tunanin dole su ƙayatar. Sannan kuma cikin su gwaraje ne waɗanda ya zamanto kowa ya saba da dambe, kowa kaga faɗuwarsa to sai dai abin da Allah ya yi, saboda ita kasan dambe ba ta da gwani. Eh, shine magana.
Mace mai ciki.
Mace ce mai ciki, ko cikin ma kuma tsoho. Insha Allah.
Waɗannan wasanni da ka zan lissafa maka duka za a yi su ne gobe a ajan yaronka, wazirinka. Eh, me za ka ce game da wannan irin ajo? Wancan sati kai aka yi maka ajo. Kuma wannan sati, sati 2 kai da ta wuce ne aka yi maka ajo ko? To ga kuma wannan sati shi za a yi wa yaronka. Ya kake kallon irin wannan ajo da shi Ɓamɓarewa ya shirya muku a wannan gida, ya shirya maka kuma sannan ya zo ya shirya wa yaransa?
To alhamdulillah, ka san Malam Ali, akwai wata magana mai bala'in ɗaci ga ƙungiyoyin dambe, ba kuma duka ba. Ɓamɓarewa nan ne yake taka rawar gani wanda ya zamanto da zarar lalura ta taso ma zai yi iya ƙoƙarinsa. Wasu ƙungiyoyin ko sai dai su bakka daga kai sai jingakka. To shi ne matsalan, amma shi Ɓamɓarewa ya saba da taimako, wannan taimako haihuwa an kawa waziri na ya ƙirƙiro wannan ajon saboda a yi suna cikin salama kuma a yi suna cikin kwanciyar hankali. To kuma muna jinjina ma Ɓamɓarewa game da wannan ƙoƙarin, haka yi mun kafin sallah. To kuma duk dai wa'annan abubuwa ne na taimakon juna kai da kai wanda yake yi muna saboda kar mu takura. Ya nuna muna shi jajirtacce ne, yadda mun ka nuna masa mu ma jajirtattu ne zuwa kowa ga aikinsa. Mu kuma gode masa, Allah ya saka masa da alkhairi. Masoyanmu na duk faɗin duniya, ba ma Najeriya kaɗai ba. Muna yi muku marhaban lale, masu kallon mu a waya, masu zuwa su kalle mu ido da ido, muna wa kowa marhaban lale da zuwa wajen ajon waziri na in Allah ya yarda gobe Lahadi insha Allah.
Waɗannan wasanni wanda aka lissafa za a yi su a wannan gida wasa ne duka masu ɗaukar hankali. Eh, akwai wasan 'Yar Mage da Garkuwan Kurma, wasa ne na 100,000. Akwai wasan shi Rabi Bahagon Ebola da Bahagon Baƙin Kare, Bahagon Mai Takwasara kenan, shi ma na naira 100,000. A hasashenka Labaran Ɗan Gwamba, da irin yadda ka san dambe, ya kana ganin wannan damben a tunaninka za ta yi hasashe, inda Allah ne yake komai, amma a hasashe kana ganin damben nan guda biyu za ta yi kisa ko kuma akwai wacce za ta kisa, akwai wacce ba ta yi kisa ba?
Kowanne in dai za a tsaya a yi dambe to sai ko ta yi kisa. Wa'annan damben, Rabe Bahago Ebola ba ya da haƙuri, Bahago Mai Takwasara ba ya da haƙuri, Yar Mage ba ya da haƙuri, Garkuwar Kurma bai da haƙuri, Alin Bata Isakka bai da haƙuri, sannan kuma Shagon Ɗan Ashibi da Ayi Kullum, duk cikinsu kowa na iya kawo ma kowa dambe, kuma nan ne za a yi ta ta ƙare. Damben nan dai in dai har za a tsaya a yi ta duk gaba ɗansa, damben nan babu wanda ba za a faɗi ba. Abin da nake kallo kenan.
Labaran Ɗan Gwamba, a matsayinka na mawaƙi, kusan komai da kake yake faruwa a gidan nan kana kallo. Wanne kira za ka yi musamman ga 'yan kallo wanda za su halarci wannan gida gobe, saboda wannan dambar za a yi dai gobe damba ne wanda sai an daɗe ba irin ta ba? Yawanci duk sati za ga damba ɗaya ake ko biyu masu kyau na gasa. To wannan ko an shirya damba kusan guda huɗu. Wanne kira za ka yi ko jan hankali za ka yi ga 'yan kallo, musamman nutsuwa da kuma ba da goyon baya ga su wakilan gidajen damben domin a yi musu abin da suke buƙata?
To alhamdulillah Malam Ali, abin da annan dai abu ɗaya ne. Dukkan wanda ke zowa gidanmu kallonmu, don Allah muna son ya zaɓi haƙuri a zuciyarsa, ya cire faɗa kuma ya cire wani abu da ke zuciyarsa, ya tsaya ya kallon wasarsa cikin kwanciyar hankali in dai har mai ƙaunanmu ne. Saboda duk wanda ya zo wurin sana'arka ya inganta ka, babu abin da ya inganta ka taso daga wani waje ka zo wurinmu, ko shi ɗaya babban abu ne. Uwa uba, in ka zo aka yi wasan nan lafiya, ko kai ka ji kisa ko kuma kai ma ka yi kisa, a yi shi cikin natsuwa, a yi shi cikin raha, a yi a gama. Don wannan an zo ne kowa ya yi nishaɗin shi, wani ya fitar da daɗin rayuwa, wani kuma ya fitar da ɓacin rayuwa. Wata rana kai da ka fitar da ɓacin rayuwa, wata rana kai ma za ka fitar da daɗin rayuwa. Don haka abin duniya yake juyin juyin. Don haka da Allah masu zuwa gidanmu, ku zo da zuciyarku ɗaya, ku daina sa komai a zuciyarku, ku aje dambe fa wasa ne. Don inda faɗa ne duk ba mu isa mu haɗu wajen nan ba. Ko ba haka ba? Da haka dan Allah ku zo cikin natsuwa, wanda Allah ya nufa an kai masa kisa ya ɗauki dangana, shi ma wata rana zai rama. Dan Allah banda zowa da manuhoi faɗa ko wani abu haka.
Bara mu tsallaka wajen 'yan kallo, wajen 'yan dambe, Alhaji Labaran Ɗan Gwamba. Da yawa wasu 'yan damben 'yan kallo suna ƙorafi cewa duk sanda kake wa ɗan dambe, duk alherin da kake wa ɗan dambe, idan ɗan dambe baya ɗaukar ƙaddara, in an buge shi yadda an buge shi, za ga wasu 'yan damben in an buge su sai ga sun tada faɗa, sun ce su ba a buge su ba, ko so suke sai an musu shame-shame suke so, shine ban sani ba. Wannan kira zaka ga irin waɗannan 'yan damben masu tada rigima ga abokan sana'a su 'yan dambe?
To Ali, ai magana ɗaya ce ga ɗan damben da yake kasa ɗaukan ƙaddara dambe in ta zo masa da sauƙi. Yana nema ma kansa wani abu ne lokacin da za a buge shi duk to ai mai mugun kisan da ya zamanto sai an ɗebi mintoci ana awon ana nemo shi. Don duk wanda kaga ana bugewa ya faɗi cikin kwanciyar hankalinsa, ya tashi cikin kwanciyar hankalinsa kuma yana cewa bai yadda, to yana faɗa da Allah ne.
Yana cewa bai yadda ba.
Don ba don komai ba, yana roƙon Allah ya sa duk kisan da za a yi mai to a yi masa ita filet wadda sai an tada shi. Ka ko ga wannan addu'a ga mutum ba addu'a ce mai kyau ba.
Haka ne. Gaskiya ne.
In dambe ta zo maka da sauƙi, kawai ka ɗauke ta da sauƙi yadda kai ma in ka zo Sai ka gode Allah haka ta zo.
Sai ka gode Allah.
Kai ma in za ka yi, in Allah ya baka ka sa'a ka zo ka yi ta da sauƙi ko ka yi ta fiye da abin da ake nufi, kuma duk dai ka kaddara yin Allah ne. Rashin ɗaukan kaddara wallahi tallahi matsala ne.
To Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, muna godiya da lokacin da ka ba mu. Kuma masu kallo, kamar yadda kuka sani, gobe dai za a fa yi ta ta ƙare a wannan gidan damben. Domin kamar yadda kuka ji muna faɗa cewa za a yi wasanni, wannan wasanni da muka lissafa muku, akwai 'yan damben da yau fa Asabar sun ma riga sun shigo tun yau, wanda ba ma sa cikin 'yan damben da muka lissafa muku cewa za a yi wasan su. Akwai shahararrun 'yan wasa wanda sai kai ka dai zo gobe kafin ka gansu, saboda 'yan wasa ne wanda gaskiya ba a batun su ma, wanda sun zo daga wurare daban-daban. Bayan Kudawa akwai Gurmaɗa, akwai Jamus, duka sun dira a wannan gidan dambe. Domin wasu sun halatto ajon Waziri ne domin su faranta Waziri rai a wannan ajo da za a yi masa a wannan gidan damben Idris Ɓanɓarewa da ke Marabanya. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bi salam, sai mun haɗu gobe a wannan gidan damben.